Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a je kafar watsa labaran gwamnatin Iran ta ce dubban jama'a a kudancin ƙasar na fuskantar rashin ruwan sha sakamakon hare-haren Amurka da suka lalata rijiyoyin adana ruwa a yankin. 'Yan sanda a Afirka ta Kudu na farautar 'yan bindigar da suka harbe mutane 12 a wata unguwar marasa galihu da ke Johannesburg. Hukumar zaɓe ta INEC a Najeriya ta ce hukunce-hukuncen kotun birnin tarayya da ke kalubalantar jadawalin zaɓe na iya nakasu ga shirin zaɓen 2027.
Da hukumar zaɓe ma yasa kenan ta yi gaggawan ɗaukaka ƙara domin tana buƙatar kotu na gaba ta fayyace mata matsayin doka ko kuma ikon yadda za ta tsara lokutan da za ta gudanar da zaɓuka da kuma ayyukanta.
Har wa yau a Najeriya ana ci gaba da samun ƙungiyoyin da ke kira ga gwamnatin ƙasar da ta gaggauta ɗaukar ƙwararan matakai domin shawo kan matsalar tsaro da ta'addabi jama'a.
Garkuwa da mutane da rashin aminci a hanyoyi da tayar da ƙauyuka, makarantu, karatu ya gagara, kasuwanci yana nema ya tsaya a hanyoyi da dama. To wannan al'amari bai kamata ya zamanto jiki ba.
A jamhuriyar Nijar hukumomi sun tsare wasu manyan jami'an gwamnati da ake zargi da luwaɗi, amma kafin mu je ga rahotanni ga Rabi a takabir ranka da labaran duniya.
Kafar watsa labaran gwamnatin Iran ta ce dubban jama'a kudancin ƙasar na fuskantar rashin ruwan sha bayan da hare-haren Amurka suka lalata rijiyar Zabuwa biyu da ke adana ruwa a yankin. Sojojin Amurka sun ce sun kai hare-hare a wurare masu mahimmanci na Iran a matsayin ramuwar gayya na jirgin su da Iran ɗin ta kakkaɓo a ranar Litinin. Ita ma Iran ɗin ta ce ta kai hare-haren ramuwa kan sansanonin sojan Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya.
This amounts to really one of the most serious escalations.
Wakiliyar BBC ta ce waɗannan su ne hare-hare mafiya muni da Amurka da Iran suka kai wa juna tun bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta watanni 2 da suka gabata. Sojojin Ukraine sun ce sun sake kai hari kan sojojin Rasha da cibiyoyin makamashi a yankunan da suke fafata yaƙi. Sojojin sun ce sun kai harin ne da jirage marasa matuƙa a tashar ruwa ta Mariupol a yankin da Rasha ta mamaye, lamarin da ya haifar da katsewar wutar lantarki a wajen. Shugaba Zelensky ya ce dakarun Ukraine za su kai hari a cibiyar sojin Rasha da ke birnin Cheboksary mai nisan sama da kilomita 900 daga fagen daga. Rahotanni daga Lebanon na cewa sojojin Isra'ila sun kai hare-hare ta sama a kudancin ƙasar. Wakilin kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP ya ba da rahoton jin ƙarar fashewa tare da ganin wata mota da ke ci da wuta. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne Isra'ila da Iran suka amince da tsagaita wuta tsakaninsu, sai dai duk da haka Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare Lebanon. Sojojin Isra'ila sun ce suna kai harin ne kan maɓoyar Hezbollah a kudancin Lebanon ɗin. To labaran duniya na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sandan Afirka ta Kudu na neman ayarin 'yan bindigar da suka harbe mutum 12 a wata unguwar marasa galihu da ke Johannesburg. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sama da 10 ne suka je unguwar da ke da cunkoson jama'a suka buɗe masu wuta tare da tserewa a cikin wata mota. Mazauna yankin sun ce suna zargin lamarin ya faru ne sakamakon wani rikici da aka samu a tsakanin ƙungiyoyi masu haƙar ma'adanai da ke gaba da juna.
No arrests have been made at this stage, but police say they are
Wakiliyar BBC ta ce har yanzu ba a kama kowa ba, sai dai 'yan sandar ƙasar sun ce suna ci gaba da bin sawun 'yan bindigar. Afirka ta Kudu na cikin ƙasashe a duniya mafiya waɗanda aka fi samun kisan kai. Pakistan ta ce ta kai hare-hare ta sama a wani wurin da ake zargin maɓoyar 'yan bindiga ce a kan iyakar ƙasar da Afghanistan, inda ta ce ta kashe gwamman mayaƙan. Ministan yaɗa labaran ƙasar a Taula Tarar ya ce sun lalata wurare huɗu na 'yan bindigar, ciki har da wasu cibiyoyin horarwarsu. Amma gwamnatin Taliban ta ce hare-haren sun kashe fararen hula 13, ciki har da ƙananan yara.
The Afghan Taliban spokesman shared graphic images of the children.
Wakiliyar BBC ta ce mai magana da yawun Taliban ya wallafa hotuna masu tayar da hankali na farar hula da yaran da ya ce Pakistan ta kashe. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu na ƙara taɓarɓarewa watanni 8 da suka gabata. Sai dai har yanzu ba a tantance bayanan da dukkan ɓangarorin biyu suka bayar ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ki Rabi a takabir ranka da labaran duniya. To bayan an sha Labaran duniya sai kuma rahotanni. Shugaba Trump ya ce ya zama tilas Iran ta ɗanɗana kudarta saboda ɗaukan lokaci mai tsayi ana tattauna cimma yarjejeniya. Ministan harkokin wajen Iran ya ce shi ma za su sake nazartar batun da Amurka ke yi saboda dole ne su ma su martani kan hare-haren saman da Amurka ta kai a cikin dare. Ga fassarar rahoton Yolande Knell.
A jiya ne Shugaba Trump ya ce Amurka da Iran na mataki na ƙarshe na cimma wata yarjejeniya mai kyau. Sai dai kuma jim kaɗan bayan hakan ya zargi Iran da kakkaɓo wani jirgi mai saukar ungulu na sojin Amurka, lamarin da ya sa sojojin ƙasar suka ƙaddamar da hare-hare a Iran, inda suka ce sun yi nasarar kai hari kan sansanonin soja 20. Babu ƙaƙƙautawa Iran ta mayar da martani, inda ta kai hari Bahrain da Kuwait da kuma Jordan. Sai dai wani jami'in Amurka ya ce sun kakkaɓo kusan dukkanin jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami na Iran, kuma babu rahoton wani ya jikkata ko ya mutu. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce ƙasar za ta sake yin nazari kan tattaunawar da take yi da Amurka ta hanyar masu shiga tsakani, sakamakon saba yarjejeniyar tsagaita wuta da Amurka ta yi da saƙonni masu karo da juna da take aikawa da kuma ci gaba da sauya bukatunta. Sai dai saƙon baya-bayan nan na Mr. Trump da ya wallafa a shafinsa ya yi watsi da hakan, inda ya ce Iran ta zama kyanwar lami. Ya kuma ce Iran ɗin ta ɗauki lokaci mai tsawo wajen tattaunawa kan yarjejeniyar da za ta amfane ta, yanzu kuma za ta ɗanɗana kudarta.
A gaishe ki Aisha Aliyu Jafar da fassarar rahoton Yolande Knell. To rahotanni daga Najeriya na cewa wani mummunan harin kwanton bauna da ake zargin 'yan fashin daji ne suka kai wa dakarun sojin Najeriya a yankin ƙaramar hukumar Cikun a jihar Kaduna. Ya yi sanadiyar mutuwar wani babban jami'in soji da akalla wasu sojoji shida. Wannan hari ya faru ne yayin da dakaran suke gudanar da sintiri na yau da kullum, wanda ke nuna kalubalen da jami'an tsaro ke fuskanta wajen fatattakar 'yan ta'addar da suka daɗe suna addabar al'ummar yankin arewa maso yammacin ƙasar. Ga rahoton Umar Shehu Elleman.
Bayan faruwar wannan lamari, rundunar sojin Najeriya ta tsaurara matakan tsaro tare da ƙaddamar da bincike mai zurfi don gano maɓuyar maharan. Rahotanni daga majiyoyin tsaro sun nuna cewa rundunar ta haɗa gwiwa da sauran hukumomin tsaro don gudanar da samame na musamman a dazukan da ke kewaye da yanki. Manufar wannan yunkuri shine na cafke waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aiki tare da lalata duk wani sansani na 'yan ta'addar da ka iya kasancewa a yankin. Wata kafar watsa labarai da aka sani da kusanci da majiyoyin tsaro na gwamnati ta prnigeria.com ce ta tabbatar da faruwar hakan. Ta ambato cewa kafin a kai ga wannan harin, dakarun sojin sun samu nasarar gudanar da jerin ayyukan share fage waɗanda suka hada da kashe wasu fitattun shugabannin 'yan ta'adda da magoya bayansu, wanda hakan ya sa 'yan ta'addar suka zama cikin matsanancin hali. Wani bincike mai zaman kansa ya nuna cewa amfani da kwanton ɓauna ya zama sabuwar dabarar 'yan bindigar domin mayar da martani kan matsin lamba da sojoji suke basu a filin daga. Yin amfani da yanayin dazuka da kuma sanin kyakkyawar hanyar sadarwa ya baiwa maharin damar kai hari da tserewa. Rahotanni sun ce wani jami'in sojan Najeriya da akalla sojoji shida. Gwamnatin jihar Kaduna da hukumomin tsaro sun yi tur da wannan harin, inda suka sake nanata kudurinsu na ci gaba da yaƙin ta'addanci har sai an dawo da cikakken zaman lafiya. Su ma mazauna yankin na cikin sun bayyana damuwarsu game da dawowar ayyukan 'yan bindiga, yayin da suke kira ga rundunar soji da ta kara kaimi wajen ba su kariya, musamman a lokutan noma da sauran harkokinsu na yau da kullum. Duk da nasarorin da rundunar sojin ta samu na kawar da shugabannin 'yan ta'addar a baya, bincike ya nuna cewa har yanzu akwai barazanar da sauran ragowar 'yan ta'addar suke haifarwa. Matsalar ƙarancin kayan aiki na zamani da kuma girman dazukan da 'yan ta'addar suke amfani da su wajen ɓoyewa na daga cikin manyan kalubalen da jami'an tsaro ke fuskanta wajen cimma nasara 100%. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To wasu ƙungiyoyi a Najeriya sun kira ga gwamnatin ƙasar ta gaggauta ɗaukar ƙwararan matakai domin shawo kan matsalar tsaro da ta addaba jama'a. Ƙungiyoyin uku sun ce matsalar tsaron Najeriya ta kai ƙololuwa, don haka ya kamata hukumomi su sauya salon da suke amfani da shi wajen yaƙi da ita. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Ƙungiyoyin da suka hada da Majalisar Koli ta aiwatar da shari'ar Musulunci a Najeriya da Ƙungiyar Dattawan Arewa da kuma wata gamayyar fitattun 'yan Najeriya 10 duk sun yi haɗaka wajen nuna damuwa kan yanayin da ake ciki akan harkokin tsaro a ƙasar. Ƙungiyoyin sun ce dole ne gwamnati ta ƙara ƙaimi wajen yaƙi da ƙaruwar hare-hare a ƙauyuka da birane da satar mutane da yawa da kuma garkuwa da ɗaiɗaiku domin neman kuɗin fansa. Farfesa Bashir Aliyu Umar shine shugaban Majalisar Koli ta aiwatar da shari'ar Musulunci a Najeriya.
Garkuwa da mutane da rashin aminci a hanyoyi da tayar da ƙauyuka da a makarantu, karatu ya gagara, kasuwanci yana nema ya tsaya a hanyoyi.